الحمد لله لا أبغي به بدلا، حمدا يبلغ من رضوانه الأمل، ثم الصلاة على خير الورى وعلى ساداتنا آله وصحبه الفضلاء. وبعد، يوم مسلمي, hudubar yau a wannan rana ta Juma'a da ta dace da 8 ga watan Shawwal, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa birnin Madina shekara 1447, wanda ya dace da 27 ga watan Turawa, watan uku, shekara 2026 miladiya in sahal khabar. A wannan masallaci mai albarka da ke nan Area 10 Garki, babban birnin tarayya Abuja, tana magana akan darussa da musulmi za su koya a cikin watan Ramadana da ya wuce, da kuma yadda ya kamata musulmi su ci gaba da kyautata alaƙa tsakaninsu da mahaliccinsu subhanahu wa ta'ala. Bayan godiya da yabo da jinjina da muke tabbatar da su ga Allah subhanahu wa ta'ala, shahadatai ne da salati da sallama ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da alayensa da sahabbansa da wa'inda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Ya ku bayan Allah masu girma, mu sani cewa wucewar Ramadana da kuma irin yadda watan ya tattara kayansa yana nuna mana cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi ne mahalicci da ya samar da wata ɗin, shi ne mahaliccinmu, abin bautarmu. Kuma wannan yana nuna cewa Allah Maɗaukakin sarki rayayye ne dawwamamme subhanahu wa ta'ala. Wannan yasa ya tafiyar da wata ɗin ya kawo wani, kamar yadda kuma wasu lokuta zai sake dawo da shi ya kuma tafiyar da shi. Ya ku bayan Allah masu girma, watan Ramadana ba wai kawai kwanaki ko ranaku ba ne da ke tattare da shi abin lura. Mu sani cewa watan Ramadana kamar wata makaranta ce da kowane musulmi ya yi rajista a ciki, ya ci gaba da halartar darussa da karatuttuka a wannan makaranta har tsawon kwanaki 30. Wanda ƙarshe kowane daga cikin musulmi ya fita da irin sakamakon da ya fita da shi. Wa'insu sun fita da sakamako mai kyau, Allah ka sa muna cikinsu. Wa'insu kuma sun fita da akasin haka, Allah ka sa ba ma cikinsu. Ya ku bayan Allah, sakamako da ake sa ran musulmi su fita da shi a cikin wannan makaranta ta watan Ramadan shine tsoron Allah. Idan an ce tsoron Allah, shine ƙoƙarin ɗabbaka dukkanin umarni na Allah da aikata shi, da kuma nesantar dukkanin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta ko ya hana bayinsa. A cikin Ramadana an umarci musulmi da abubuwa da yawa, an kuma hana su yin abubuwa da yawa, kuma bakin gwargwado sun yi aiki da wannan umarni, sun kuma nisanci wannan hali. Mu sani ya ku bayan Allah, Ubangiji subhanahu wa ta'ala shi ne ake bauta mawa, ba wai asalin shi watan Ramadana ba. Don haka Allah rayayye ne, rayayyen da baya mutuwa, alhayyu alqayyum. Don haka wanda ya kasance bautar Allah yake yi, to Allah yana nan rayayye, da haka ya kamata ya ci gaba da bautarsa ko bayan shuɗewar watan Ramadan. Wanda kuma yake tunanin yana bautar Ramadan ne ko ranakunsa, to Ramadan da ya wuce. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya umarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Ka ci gaba da bautar Ubangijinka kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ku ci gaba da bautar Allah ya ku masu imani har lokacin da mutuwa za ta zo muku.
Idan Allah zai umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da irin wannan umarni, tare da cewa an gafarta masa duk abin da ya aikata da wanda zai aikata a gaba, to ina ga waninsa, ina ga ni, ina ga kai ya kai bawan Allah. Ashe mu ne muka fi cancanta da dacewa mu ci gaba da kyautata alaƙa da neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala har lokacin da rayuwarmu za ta ƙare. Ya ku bayan Allah, ina musulmi muminai da suka riƙa cika masallatai a cikin watan Ramadan a lokacin tarawih da tahajjud da lokacin tafsiri na Alƙur'ani mai girma da sauran munasabat. To haka ya kamata wa'innan muminai musulmi su ci gaba da cika ɗakunan Allah, domin Allah da ake bauta mawa yana nan rayayye, yana nan tabbatacce, kuma sakamakon da zai bayar ba ƙarewa ya yi ba, ballantana a ce da watan Ramadana ya fita, Allah baya da abin da zai bawa bayinsa. Hashahu subhanahu wa ta'ala. Don haka ya ku bayin Allah, yana da kyau mu sani cewa daga cikin muhimman darussa da ya kamata a ce mun koya kuma mun yi riko da su a cikin abin da ya yi mana saura na rayuwarmu a cikin wannan wata na Ramadana da ya shuɗe, na farko shine lizimtar ibada da yawan bautar Allah Maɗaukakin sarki da komawa zuwa gare shi da neman kusanci zuwa gare shi. Bawa baya gushewa yana saba wa Allah Maɗaukakin sarki, yana afkawa cikin abin da Allah ya haramta masa. Wannan yasa a koyaushe yake da buƙatuwa zuwa ga ayyuka da za su kankare masa laifin, yake da buƙatuwa zuwa ga abubuwan da za su nema masa rahamar Allah. Laifi kamar rashin lafiya ne. Mutum ne baya da lafiya, ya sha magani a yau bai warke ba, gobe ma zai sha wani. Idan bai samu waraka ba, jibi ma zai sake shan wani. To haka alaƙa take tsakanin bawa da mahaliccinsa. Yanzu ka yi aikin zunubi ko laifi an gafarta maka, an jima ana fita daga masallaci, ta yiwu ba a minti 20 sai ka ƙara wani laifin. Ta yiwu kafin rana ta faɗi ka yi wa'insu laifuka masu yawa. Da haka wannan yasa kake da buƙatuwar koyaushe ka yi abun da zai iya zama sila ko sababi na a kankare maka, a gafarta maka wa'innan zunubai da wa'innan laifuka. Allah ka gafarta mana. Na biyu, ya ku bayan Allah, yana daga cikin muhimman darussa da muka koya wanda ya kamata mu ƙudurce su a zukatanmu shine dukkanin aikin da muka aikata na ibada, duk girmansa, duk yawansa, kar mu ruɗu da wannan aiki, domin ba mu da tabbacin an karɓa ko ba a karɓa ba. Muna dai da kyakkyawan niyya da kyakkyawar manufa, amma ba mu da tabbacin menene sakamakon aikin. Da yawa mutum yakan aikata aiki mai tarin yawa, ya yi aiki wanda ya wahala ya jigata aikin ibada, amma ta yiwu ya saba wani sharaɗi daga cikin sharuɗa sai Allah ya ƙi karɓa, ko kuma ya yi wani aikin da zai ɓata aikin bayan an karɓa. Wannan ya sa ummuna Aisha, Allah ta'ala ya ƙara yarda da ita, a cikin hadisin da al-Imam Tirmizi, Abu Isa at-Tirmidhi alaihi rahmatullah ya ruwaito, ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam dangane da fadar Allah madaukakin sarki cewa walladina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Daga cikin sifofin muminai bayan Allah na ƙwarai masu aikata ayyuka nagari su ne waɗanda sukan yi aikin da suka yi na ibada, ko sukan bayar da abin da za su bayar na sadaka ko na dukiya ko na ciyarwa ko na sadaukarwa, amma kuma zukatansu na cike da tsoro da razani, domin suna da tabbacin za a mayar da su zuwa ga Allah, kuma ba su sani ba ko Allah ya karɓa ko bai karɓa ba.
Sai Ummuna Aisha, Allah ya ƙara yarda da ita, ta ce, ya Rasulallah, shin wannan aya tana magana ne akan mazinata, ko tana magana akan barayi, ko tana magana akan masu aikata zunubai? Maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la ya binta Siddiq, sam ba haka ba ne ya ki yar Abubakar Siddiq, walakinnahum alladhina yasumun. Ayar tana magana akan wanda suna yin azumi, wa yusallun, suna yin sallah, wa yahujjun, suna yin aikin haji, amma kuma tare da haka wa yakhafuna alla yuqbala minhum, suna cike da tsoron karfa ya zamanto ba a karɓa ba. Da haka ayar ba tana magana ba ne akan masu laifi, tana magana ne akan masu yin daidai din, masu aikata aiki na gari, aiki na ƙwarai. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Innama adatul hasr wal qasr, sani dai kadai Allah ya ka amshi ayyuka ne nagari, ayyuka na da'a a gare shi ga waɗanda suke masu takawa, ga waɗanda suke almuttaquna. Tambaya a nan, ya kai bawan Allah, ya ke baiwar Allah, kana cikin masu takawa? Kana da tabbacin sunanka yana cikin littafin rajista na masu tsoron Allah ko baka ciki? Me matakin takawarka? Me matakin tsoron Allah naka? Ya kai a karɓi aikinka ko bai kai ba? Baka da wannan tabbaci. Domin me ake ce matakawa? Imtithalu awamirillahi wajtinabu nawahi. Duk abin da Allah ya ce, to za ka yi abun, za ka ƙure kanka iya ƙarfinka. Duk abin da Allah ya haramta, za ka nisanci abin irin nisantar da za ka yi ko gudun da za ka yi yayin da ka ga bala'i da zai halakar da kai. Haka muke tsakaninmu da Allah ta fuskar mu'amala tsakaninmu da shi, ko ba haka muke ba? Ashe ya ku bayan Allah, kar mu rudu da yawan aikin mu, domin Allah ta'ala yakan sheƙe, yakan ƙi karɓar ayyukan wasu daga cikin bayinsa. Allah ta'ala ka sa ba ma ciki. Daga cikin darussan da za mu koya, ya ku bayan Allah, duk lokacin da muka gama wani aikin ibada, to mu biyo bayansa da neman gafarar Allah. Domin sallar ka da kake yi, ba wai kana yin ta 100% ba ne yadda Allah ya ce a yi. Kila tun wajen alwala ka samu kuskure, wajen shigowa masallaci baka yadda aka ce ka yi ba. Mai yiwa kallon gabas alƙibla da za ka yi nan ma akwai kuskure. A'a, yaya ruku'unka yake, ya sujudarka take, karatunka na alƙur'ani, addu'o'i da ake cikin ruku'u da sujuda, tahiyya da ake yi, tahiyya, zaman sallah, duka kana yi daidai irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ko ba haka kake yi ba? Ko kana kamantawa ya zamanto kila kashi 80 ko 70 ko 60 cikin 100. Wannan sai yake nuna mana ashe dai za a iya samun naƙasu da tawaya. To idan haka ne, hanyar da za ka bi ka cike wannan giɓin shine sai ka riƙa neman Allah ya gafarta maka inda ka samu gajiyawa. Wannan yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana kammala sallah ta farilla sai ya fara astaghfirullah, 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 sai ya biyo bayanta da neman gafarar Allah. Idan muka kula, ya ku bayan Allah, a lokacin manzon Allah ba laifi yayi ba, ba wani aikin zunubi yayi ba, amma sai ya koya mana neman gafarar Allah. Domin akwai shortcomings and limitations da za ka iya samu a lokacin da kake wannan ibada. To haka ake buƙatar duk abin da ka aikata na ibada, ka riƙa jin cewa baka kai maleji ba, baka kai 100% ba, ka ƙure. Kana ganin cewa akwai inda za a iya samun tasgaro ko tawaya ko naƙasu ko abin da ya kama da wannan, to sai ka cike wannan gibi da za a samu ta hanyar neman gafarar Allah. Allah ka gafarta mana. Ya ku bayan Allah masu girma, mu sani cewa Ubangiji subhanahu wata'ala yana gane bayinsa ko yakan bayyanar da bayinsa muminai na ƙwarai ta hanyar ɗabi'unsu da halayensu. Baya cikin halaye masu kyau mutum ya lizimci ayyukan ɗa'a Da nisantar haramun a cikin watan Ramadan. Idan kuma Ramadana ya wuce, shikenan mutum ya watsar da duka wa'innan abubuwa. Mun koyi haƙuri da juriya a cikin watan Ramadan. Ya ku bayan Allah, mun koyi darussa da abubuwa masu yawa. Haƙuri da juriya, zaka nesanta kanka daga cin abin da kake so, shan abin da kake so. Zaka nesanta kanka daga barci a lokacin ƙiyamun laili, zaka nesanta kanka daga hutu a lokacin tarawih, zaka nesanta kanka ka haƙura da wa'insu abubuwa, activities naka, ka je ka zauna masallaci a yi tafsir, a yi kaza, a yi kaza, ka doki Alƙur'ani ka karanta, ka yi sadakoki, ka yi kyaututtuka. Duka wannan kana saba wa son zuciyarka da son ranka. To haka ya kamata ka kasance bayan wucewar watan Ramadan. Kar ka ajiye Alƙur'ani a gefe ka ce sai Ramadana ya dawo sannan kuma za ka sake karantawa. Domin ya kai bawan Allah, ya ke baiwar Allah, baka da tabbacin ganin watan Ramadana mai zuwa. Kamar yadda bana da tabbaci, shi ma baya da tabbaci, ita ma bata da tabbas. Haka kar ka aje ƙiyamun laili, ka saba ma kanka, ka yi ƙoƙari ka koya ma kanka darasi na sallar dare. Yana daga cikin mafi muhimmancin ayyukan ibada da bawa ke samun kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, sallar dare. A lokacin da mutane suke barci, kai kuma kana ganawa da mahaliccinka subhanahu wa ta'ala. To yadda kake zuwa masallaci a yi awa 2, 2:30, awa 3 ana tahajjud, haka ya kamata ka koyi wannan darasi, ka koya ma kanka, har ka koya wa matarka da iyalinka. Kuma abun mai sauƙi ne, ya kai bawan Allah, abun mai sauƙi ne, ya ke baiwar Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana wani sirri, ya ce ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qall. Aikin da Allah ya fi so shine wanda aka dawwama ana yi ko da ɗan kaɗan ne. So za ka iya yi wa kanka wani tsari yanzu bayan wucewa watan Ramadan. Ba tabbas ba ne ka iya yin rakawoyi 11 ko 13 kamar yadda ake yi tare da lima a masallaci, amma za ka iya tsara wa kanka alfijir yana fitowa misali 5:20 ko da 25, sai ka sanya wa kanka tsari ƙarfe 4:40 za ka farka daga barci. Ka yi alwala, kila ka gama komai minti 10, minti 35 ɗin nan da ya rage sai ka yi raka'a biyu ta ƙiyamun laili, sannan kuma ka yi shafa'i da wutir. Allah zai sa a saka ka cikin masu ƙiyamun laili. Kaga kuwa minti 35 ai za ka iya sacrificing ɗinsa, za ka iya sadaukar da shi. Idan kana ganin baka da karatu mai yawa da za ka yi a cikin sallah, ba ka iya daga sabbi hisma rabbika la'ala ba, sabbi saukar mata, to ka riga ɗaukowa daga nan down to nas. Idan ka je sai ka sake ɗaukowa kana maimaitawa. Baka iya ba daga alam tara kaifa zuwa nasi ka iya, ba matsala. Ko dai akwai matsala ɗin ba babba bace, in dai kana yin kiyamul laili kana karantawa. Matsalar dai idan mala'iku sun tambaye ka a cikin kabari baka iya karanta Qur'ani ba, nan matsala take, Allah ka tsare. Amma dai a kiyamul lailin ka zaka samu lada, complete lada. Ka ɗauko daga alam tara kaifa ka zo nasi ka sake komawa, babu matsala. Yau da gobe idan ka lizimta ma kanka wannan, to sai ka ga abin ya zama maka jiki, har ka iya ƙarawa, kila ka riƙa yin raka'a huɗu sannan kai shafa'i da witiri. Tun daga minti 35 sai ka kai har awa 1, kuma ba tare da abin ya dame ka ba. Kuma za ka riƙa jin wani nishaɗi, wani ƙarfi, domin za ka samu yin ibada ta ƙiyamun laili, sannan kuma ka je kai sallah ta asuba a cikin jam'i, ka ambaci Allah. To za ka ga wannan ranar kana da wani special recognition da prevention da protection daga Allah. Kuma za ka ga irin yadda Allah zai sanya wa rayuwarka albarka, domin kana ganawa da shi a lokacin da Allah da kansa yake cewa ina mai neman wata biyan buƙata in biya masa, ina wanda ya saba mani ya aikata zunubai da laifuka in gafarta mashi. To a lokacin ne kake cewa ya Allah gani, ga buƙata ta, ga kaza, ga kaza, ga kaza. Ashe ya ku bayan Allah, mu lizinta ma kanmu wannan. Kuma daga ƙarshe, daga cikin sirri mai muhimmanci, ana so duk lokacin da kake ƙiyamun laili, idan alfajir ya kusa fitowa da kamar minti 10 ko 15 ko minti 5, sai ka zauna kai ta istighfari.
Kai ta astaghfirullah, astaghfirullah wa atubu ilai. Allah ya gaya mana cewa kanu qalilan, innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin. Sai Allah ya faɗi wato structures ɗin da kuma attributes nasu, sifofinsu, sai ya ce kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Suna qiyamul layli, suna barci kaɗan, idan kuma alfijir ya kusa fitowa suna neman gafarar Allah. Wannan yasa Abdullahi dan Umar idan yana cikin qiyamul layli a wancan lokacin ba agogo, ba alam, ba kaza ba kaza, sai ya sa ɗaya daga cikin yaransa suna nuna, suna duba masa gabas. Idan suka ga cewa alfijir ya kusa fitowa, sai su sanar da shi, sai ya zauna ya ta istighfari. To idan ka riƙe wannan, malamai suka ce wallahi ko da baka daga hannu ka roƙi wani abu ba, dukkan bukatunka Allah zai biya maka su. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa mu zamanto masu koyi da wa'innan darussa. Da ƙarshe, ya ku bayan Allah, kamar yadda kiyamul laili bata kare ba, karatun Alkur'ani bai kare ba da wucewar watan Ramadan, haka kuma azumin nafila. Ga sitti Shawwal, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yayi sittu Shawwal bayan yayi azumin watan Ramadan, kana ka siyamid dahri, za a rubuta masa sakamakon wanda ya azumci the whole shekara din gaba ɗayanta. Sannan kuma ga azumin ayyamul bid, 13, 14, 15, akalla kai sau uku a wata, zai zamanto kamar ka azumci watan gaba ɗaya. Ga azumin Litinin da Alhamis, ga azumin ranar Arafa, ga azumin Tasu'a da Ashura, ga azumin watan Almuharram, ga azumin watan Sha'aban da sauransu. Duka dai mu yi ƙoƙari mu lizimci wa'innan ayyuka na da'a ga Allah subhanahu wa ta'ala har lokacin da za mu koma zuwa gare shi. Allah ka azurta mu da kyakkyawan ƙarshe. Daga ƙarshe, ya ku bayan Allah, kamar yadda dan uwa Ustaz Ridwan ya sanar, a Malam Bashir ɗansa yana fama da rashin lafiya. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya bashi lafiya. Allah ya sa wannan ya zama kafara a gare shi. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba su ladar jinya. Ya Ubangiji, dukkan marasa lafiya a cikinmu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya ka kare su da lafiya, ka sa ta amfane su duniya da lahira. Wallahu ta'ala alam bis sawabi wa ilayhi al-marju wal ma'ab. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.